Shaiɗan duk wani sakarci da shegantaka, shaiɗan sai ya ga an sa wa abun suna mai daɗi domin wato ya samu karɓuwa a wajen al'umma. Sannan duk abin da ya san abu ne mai kyau mai amfani, shaiɗan sai ya yi ƙoƙari an canja wa abun suna, an sa masa mummunan suna, suna marar daɗi. Idan ka riƙe musulunci sai a ce ma mai tsatsauran ra'ayi. Idan ka riƙe addini sai a ce ma ba ƙauye. In an ganka da ɗagaggen wando a ce ka sa wandon ƙaninka, ko a ce ka tsallake ruwan ka sake wandon. Yana faruwa ko baya faruwa? Kenan duk abin da za a yi abu mai kyau ne ko sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a samu yadda za a ɓata mata suna, a mai da abun ƙauyanci ne da gidadanci. To waɗannan su ne khudwat da shaidan yake bi domin ya halakar da al'umma. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi'i khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Sai Allah ya ce, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba domin falala Allah ba da rahama akan ku ya ku masu imani, ba dan falala Allah ba da rahamar Allah akan ku ya ku masu imani. Allah ya ce yadda shaidan ya shirya tarko yayi tsare-tsaren halakar da ku, wallahi ba dan tausayin Allah da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadin abada, da ko kwara ɗaya a cikin ku ba za a samu wanda zai tsarkaka ba, da shaidan ya nutsar da ku gaba ɗaya ya halakar da ku, inji Allah. Amma falala Allah da rahamar Allah ita ce kawai ta jawo Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ku ya kare ku. Duk aikin da shaidan yake yi ya zama na ƙwarai ba sa karewa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce wallahu alimun Hakim, wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne sannan kuma Allah masani ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsallakar da mu daga tarkon shaidan. Wato shaidan babu wanda yake bari. Wani malami sai ya ga ana bauta wa wata bishiya, da ya ga ana bauta wa bishiyar ya yi wa'azi ya yi wa'azi ba a daina bauta mata ba. Kai malamin nan ƙarfin imani sai ya zaburo shi, da ƙarfin imani ya zunguro shi sai ya samu gatari, ya ce bari abin da zai yi, zai je ya sare bishiyar, duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Malami ya ratayo gatari ya tinkari bishiya zai sare ta. Ya kusa ya isa wajen bishiyar sai shaidan ya tare shi, amma shaidan din a siffar mutum. Ya ce ala gafarta malam, ina zuwa haka da gatari a kafaɗa? Ya ce kaga bishiyar nan da ake bautawa, to na fahimci mutane wa'azi ba zai gyara su ba, na yi ittifaki yau zan je in sare bishiyar kowa ya huta. Ya ce haba ala gafarta malam, ina ruwanka da su, ai kabarinka daban nasu daban, rabu da su su ta harkar su, wutan nan da Allah ya faɗa ai da gaske ne, za su je su samu Allah a can. Malam ya ce eh gaskiya ka faɗa, kabarin su daban nawa daban, kuma za su samu Allah, sai dai ni a matsayina na mai wa'azi da da'awa Allah ya ɗora mun in na ga gyara in tabbatar zan gyara, kuma wannan gyaran ina ga bai fi ƙarfi na ba, da hannu ma zan iya gyarawa. Shedan ya lallashe shi ya lallashe shi ya ƙi. To ƙarshe sai fito masa gaba da gaba, ya ce to ala gafarta malam, saurara ka ji, wannan bishiyar ba zan barka ka sare ta ba, in ka ce za ka share ta kuma to za ka sha mamaki. Malam ya ce to ni kuma sai na sare ta. Wasa ne gaske ne, sai kokuwa ta kaure tsakanin malam da shedan. Malam ya aje gatari ya kama shedan da kokuwa. Allah ya ba malam sa'a ya koli koli da shedan ya kwala da ƙasa. Shedan ya sake tashi ya rarumi akramakallahu, akramakallahu ya sunkuci shedan sama ya jibga shi da ƙasa, sai da ya kada shedan sau uku. Na ukun da ƙyar shedan ya tashi. Shedan ya yi shiru ya ce to Allah gafarta malam dai dakata, na fahimci kokuwa ba za ta warware wannan matsalar ba, amma ga shawara da zan baka. Yanzu dai kaga wa'azin nan kana ta faman yi, mutanen nan ba taimakon ka suke yi ba, sun baka da yunwa, cefane da ƙyar kake yi, su harkokinsu kawai suke yi. Ni shawarar da nake baka, ka dan samu hanyar da zaka ci abinci yafi maka sauƙi. Ka rabu da wannan bishiyar ka fita da sha'aninta. Kullun da safe ka ɗaga wato ainihin zanin gadonka, ka ɗaga ƙarƙashin fulonka, za ka samu dirhami kaza na aje maka, wato sai ka ɗiba ka sha shagalinka ka kashe. Malam ya shiru ya ce da gaske kake? Ya ce ah, yau magana da gaske nake ko ba da gaske nake ba, ai ba ta taso ba. Ka je ka gwada mana, in baka gani ba ai lokacin ne zaka zo ka ɗauki matakin da zaka ɗauka. Malam ya ce to in baka saba mun alƙawari za mu yi bala'i. Ya ce a babu matsala. Sai malam ya fasa sare bishiya sai ya koma gida. Washe gari da sassafe sai daga fulo, kawai sai ga wasu sabbin dirhamomi waɗanda aka gaya masa a zube ƙarƙashin fulo suna ƙyalli. Malam ya ɗauka ya yi cefane, aka siyo naman miya, aka yi harka a cikin gida lafiya ƙalau.
Washe gari ya ƙara ɗagawa, a'a, ya ga abin nan fa da gaske ne. Ya sake ɗiba ya gudanar da harkokinsa. Kwana 3 duk sanda ya ɗaga zai gani. Kwana na huɗu da ya ɗaga sai bai ga ko dirhami kwana ɗaya ba. Ya yi shiru ya ce to wataƙila da mai kawon ya makara ne, bari in jira zuwa anjima. Ƙarshe aka rama kallahu har rana ta faɗi, dirhamomi ba a kawo ba. Ranar da ƙyar ya bacci saboda haushi da baƙin ciki. Gari na wayewa sai ya ƙara ɗagawa, wai suna wani mawaƙi wayan ba komi a ƙarƙashi. Malam sai ya fusata, sai ya sake ɗauko gatarinsa sai ya nufi bishiya. Zai je yi me? Zai je ya sare ta. Yana tafiya sai haɗu da mutumin na naran nan. Ya ce ala gafarta malam, ina zuwa? Ya ce ai kai ka san inda zan ci, ina ganin ka kamar mutumin kirki, ashe mutumin banza ne mai sabi alƙawari. To yau wannan bishiyar sai na sare ta, a ƙasa za ta kwana. Ya ce ala gafarta malam, in baka shawara ka koma gida. Ya ce ai baka isa ba. Kawai sai suka kama kokuwa. Malam ya gana nan ya kada wannan mutum. Ana kamawa sai ya ji mutumin na ashe ƙarfin bala'i ne da shi. Sai ya yi koli koli da malam ya kwala da ƙasa. Malam ya tashi a fusace ya sake raruma shedan, ya sake sama da shi ya buga da ƙasa. Ya fusata ya ƙara tasowa. Da ya ɗauke shi ya buga da ƙasa ya ce in ka ƙara tasowa in na kada ka sai na karya ma gadon baya, ƙara ka tashi ka koma. Malam ya yi shiru ya tashi, ya zo ya gane cewa dai dole ya koma. Har zai juya ya ce kai dakata, don Allah bawan Allah ya mun bayani, ya kai da na kada ka sau uku, yau kuma ka kada ni sau uku. Ya ce ka gani nan gurin? Ya ce ni shaidan ne, Iblis da kake jin labarin shi, to ni ne. Ya ce ranan abin da ya sa ka kada ni ka fito don Allah ne, tun da ka fito don Allah za ka yi aikin Allah, ba ni kaɗai ba, in na gayyato duk shaidanun duniya su taya ni a ranar za ka iya koran mu saboda taimako na musamman da za ka samu wajen Allah. Ya ce amma yanzu ba don Allah ka fito ba, ka fito ne don ƙashin miyarka, don duniya ce da baka samu ba yasa ka fito. Saboda haka ba ma sai na zo da kaina ba, ko cikin yara na turo ɗaya sai ya murƙushe ka, balle ni da kaina. Saboda haka juya, in ba haka ba in karya ma gadon baya. Malam sai ya gane cewa ashe talallaɓe shedan ta kwashe shi. Malam da ya koma gida ya ɗauki tsawon lokaci ba abin da yake sai istighfari da neman gafara wajen Allah. Ya gyara imaninsa, ya jaddada ikilasi, ya sake ɗauko gatari, ya tinkari bishiya. Shedan ya tare shi, ya koli koli da shedan ya kwala da ƙasa. Ya ce in ka ƙara tasowa zan karya ma wuya. Shedan ya bashi wuri, ya wuce ya sare wannan bishiyar, ya yi dugu-dugu da ita. Bautar bishiya daga ranar aka kawo ƙarshensa, full stop, an gama daga wannan ranar. To wayannan su ne taku-taku da shedan yake bi duk ta inda yake so ya halakar da kai. Shedan kamin ya zo ya batar da kai sai ya tsaya psychologically ya yi study naka tukuna, ya gama karanta ka, ya gane menene damuwarka, me kake so, ga me kwakwalwarka ta karkata. In ya ga damuwarka kuɗi ne, to ta hanyar su zai halakar da kai. In damuwarka mata, ta hanyar su zai halakar da kai. In damuwarka san girma, ta hanyar san girma zai halakar da kai. In damuwarka ka ba mutane dariya, ta nan zai halakar da kai. In damuwarka ka ci zalin wani, ta nan zai halakar da kai. In damuwarka kai kawai abin nan mulkin kama karya da babakere, shi sai ya tsaya ya karanta ka cikin natsuwa, ya gano ta ina kake da rauni, to ta wannan gefen raunin naka ta nan zai shigo maka ya murƙushe ka gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce ba domin falalarsa da rahamarsa ba, da wallahi babu wanda ya sai ya tsira cikin mutane. Kuma gashi ya daɗe a duniya, tun zamanin Annabi Adam ake karawa da shi. Ya yi zamanin Annabi Nuhu da zamanin Annabi Hudu da Adawa, zamanin su Fir'auna zil autad da su Annabi Ludu, duka da shi aka kara, da zamanin Annabi Isa. Ya yi zamani da su Abu Jahil da su Abu Lahabi da su Utbatu bin Rabi'a, duk wasu 'yan banza da aka yi a duniya ya zauna da su, ya ga irin shegantakar da suka yi. Saboda haka yana da working experience. Kai a matsayinka na ɗan adam baka da wata dabara da zaka iya kare kanka in ba taimako na Allah ba. Allah ka tsare mu daga sharrin shaidan, ka tsare mu daga fitinar shaidan. Wannan shine yasa Allah yake mana kashedi a cikin wannan aya saboda kar mu bi takun shaidan. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Why? Bayan lokacin da aka yi wa Aisha radiyallahu anha kazafi, Allah ya saukar da ayoyi ya wanke ta.
Wayanda suka shiga cikin wannan ƙazafi akwai waɗanda aka yi wa haddi. Daga cikinsu akwai Mistah. Shi Mistah ɗan uwa ne na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ɗan gwaggon Sayyidina Abubakar ne. Sannan talaka ne, bai da komi. Ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina. Da ya dawo Madina, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu mutum ne mai son taimakon jama'a. To balle ga wannan yana da alaƙa ta jini da shi, sai ya jawo sa a jiki, ya ɗauki nauyinsa da cinsa da shansa da komai a wuyan Sayyidina Abubakar ne. Amma abin mamaki kuma sai gashi an yi wa 'yar Sayyidina Abubakar ƙazafi, kuma shi yana cikin waɗanda suke sahun gaba a cikin harkar. Wannan zai fusatar da Sayyidina Abubakar ko ba zai fusatar da shi ba? Wanda ka jawo shi kusa, kake taimakonsa, ka mai da shi mutum, idan ya maka abu mara kyau ka fi jin zafi fiye da wanda dama baka da kowace irin alaƙa da shi. Bisa wannan Sayyidina Abubakar ya ce to tunda abin ya zama haka, daga yau ba zan ƙara ciyar da shi ba, ya je ya ta kan shi. An ja layi, an raba hannun riga. Tunda ya faɗi irin waɗannan kalmomi akan ‘yata ta cikina ba bisa haƙƙi ba, da da haƙƙi ne ma ya faɗa da da sauƙi. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan magana, sai Allah ya sauko da wannan aya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wala ya atali ulul fadli minkum, ulul fadli minkum, ma'abuta daraja a cikin addini a cikin ku kada su rantse. Su wane ne ma'abuta daraja da fifiko a cikin addini? Su ne irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wasa'ati, bayan Allah ya ba su ni'ima ta addini, sun zama masu daraja a cikin addini, kuma Allah ya ba su yalwa, ya ba su wadata ta abun duniya. Allah ya ce to waɗanda Allah ya wannan ni'ima guda biyu, ga ɗaukakar addini, ga wadata Allah ya ba su, to kada su rantse an yi utu uli qurba, cewa ba za su ƙara taimakawa ‘yan uwansu na jini ba. Wato kun ga a nan gurin ana jan hankalin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, rantsewa da yayi ya ce ba zai sake taimakawa Mistah ba. Allah ya ce a'a, ya kalli darajar da Allah ya bashi a addini da kuma wadatar da Allah ya bashi, saboda haka ya runtsa ido kar ya kalli abin da aka yi, ya ci gaba da yi don Allah, kada ya fasa. Shine wala ya atali ulul fadli minkum wa sa'ati an yu'tu uli qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Kar ya zama ba za su taimaki ƴan uwansu na jini ba, kuma ga su miskinai, ga su kuma muhajirun waɗanda sun hijira saboda Allah. Saboda Mistah na farko ɗan uwa ne na jini na Sayyidina Abubakar, tunda mun ce ɗan gwaggon Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Abu na biyu kuma talaka ne, miskini ne. Abu na uku kuma muhajir ne, ya yi hijira daga Makka ya dawo ina? Ya dawo Madina. Hasali Mistah da shi aka yi yaƙin Badar. Kun ga sahabbai da suka yi yaƙin Badar manya ne a cikin addinin musulunci. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli badarin wa qala amalu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Wato wa ya sanar da kai watakila Ubangiji ya kalli mutanen da suka halarci yaƙin Badar ya ce musu duk abin da suka ga dama su aikata Allah ya gafarta musu. Wannan ita ce daraja da waɗanda suka halarci yaƙin Badar suke da ita, wanda shi Mistah yana ciki. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wal ya'fu wal yasfahu. Su waɗannan manya a cikin addini waɗanda suke da wadata, su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya ce wal ya'fu, su yi afuwa, wal yasfahu, su yafi abin da aka yi musu. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba kwa so Allah ya gafarta muku? Ai kuma Allah yana saukar muku da ni'ima, yana muku abubuwa da yawa na alkhairi fiye da abin da kuka yi wa'ancan, amma duk da haka kuma wataran kuna masa laifi. To dan me ku ba za ku yi haƙuri ba idan wani wanda kuka kyautatawa ya muku laifi? Wannan ka'idar har a matarka sai ka kiyaye ta idan kana so zaman aure ya zama yayi kyau yayi armashi. Idan ta maka laifi ka tuna da wasu daga cikin alkhairanta, wannan zai sa ka zama kayi haƙuri. Mazaje da dama suna da shiririta, idan matarsa ta masa laifi to shedan sai ya ta tuno masa da laifuffukan da ta taɓa yi masa a rayuwarta, ba zai ba shi dama ya tuno alkhairin da ta yi masa ba. Da an masa laifi guda ɗaya to ya rinka bala'i kenan, yana wannan abun akwai rainin hankali a ciki. To ni ban san me kike nufi ba, me ban yi miki a gidan? Ah, to kai abubuwa nawa Allah ya maka na karramawa da girmamawa, amma duk da haka kake saba masa kuma ya haƙuri da kai. Dan me kai ba za ka yi haƙuri da ita ba? Abin da kai mata ya kai abin da Allah ya maka? Laifukan da take maka sun kai laifukan da Allah yake maka? Abin nan sun kai laifukan da kake yi wa Allah? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?
Ba kwa so Allah ya gafarta muku? Ka zauna shaidan ya ta tuno maka, ka ce haka satin da ya wuce an mun kaza da kaza a gidan nan, amma na shanye, ba zan manta ba, bara da rani an yi wane ne wane ne, duk da haka na haƙura. Ba zan manta ba lokacin da aka haifi yaron nan a cikin damuna, yaron fa har ya fara zuwa firamare, wai amma bai manta laifin da aka yi masa shekarar da aka haifi yaron ba. Wanda wani irin sakarci. Abin da ake so in ta maka laifi ta bata maka rai, to tuno alheranta. Ko akwai matar da bata da alheri? Annabi ya ce la yafrakul mu'minul mu'mina, mumini ba zai kyamaci mumina ba. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Idan akwai wani halinta da baka so, to in Allah ya yarda kuma sai an samu halinta da kake so. Ko ba haka ba? In ta baka haushi tsaya kai tunani, watakila tana ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yanka, sai kai haƙuri saboda wannan. Watakila mai ƙoƙarin addini ce, sai kai haƙuri saboda wannan. Watakila tana girmama mahaifiyarka, tana girmama mahaifinka, sai kai haƙuri saboda wannan. Watakila tana taimakon 'yan uwanka da danginka, ta kiyaye maka zumuncin da ke tsakaninku, sai kai haƙuri saboda wannan. Watakila ta iya girki, sai kai haƙuri saboda wannan. Shi ma wani abu ne da yake da muhimmanci. Watakila tana da tsafta da kwalliya, kuma ta iya ɗaurin ɗan kwali, ta sai da za ta kashe ɗauri ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa. To idan ta baka haushi ka sallame ta, daga baya sai ka rinka tunawa, sai a samu matsala. To dole sai ka hada da haƙuri, ka yi ƙoƙari ka rinka tuno alkhairanta, sai a zauna lafiya. Na gaya muku wani wanda matarsa ta bashi haushi kawai ya sake ta. Shi kuma irin masu baccin tsiya ɗin nan ne. Akwai irin masu bacci da azumi idan za ta tada shi ya yi suhur, aiki ne jajawo, ta kama shi ta girgiza ya koma bacci, ta shafa mai ruwa a fuska, bacci ya ƙara ɗauke shi. Sai ta ɗauko shi ta rungume, ta kawo tuwo, ta yanko loma ta sa mai a baki, ya haɗe ƙut kamar budiddigin kwaɗo, kuma ya ci gaba da bacci. Sai ya haɗa kamar loma uku ko huɗu tukuna kamar idanunsa su buɗe. Ranar da ta bashi haushi kawai sai manta da amfanin ta ya sake ta. Kuma ga ya dab da Ramadan. Shi kuma irin mutanen nan ne waɗanda in ba su yi suhur ba, azumi sai ya ji kamar zai mutu saboda wahala. Bai yi azumi ba suhur ba. Na'am, ranar farko ya yi tazarce, da ƙyar ya kai azumi kamar zai mutu. Rana ta biyu ya ƙara makara, ya yi tazarce. Rana ta uku da maraice sai aka gan shi zaune kan dakali yana kuka. Aka ce lafiya? Ya ce Zainabu. Allah ka gafarta mana. So duk wanda zaka zauna da shi, duk wanda zaka zauna da shi, ka ringa duba alkhairansa. Idan ka ce a'a kurakuransa kawai zaka kalla, ba za ka kalli alkhairansa ba, to zaman ba zai dore ba. Allah ya gafarta mana. Shine Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba kwa so ne kuma Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai na Abubakar yana jin wannan aya ya ce bala nuhibbu an yaghfira lana rabbuna. Yace ba shakka muna so Ubangijinmu ya gafarta mana. Yasa aka kira Misda, ya ce da me nake baka nace fa ne ya faɗa. Yace na yi doubling abin da zan baka, kuma ba zan daina ba har ran da zan bar duniya. Su da an ja aya an gama, nan take za su fara aiki da ita practically. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Shi yasa sahibul kashaf yake cewa da ya karanta Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, bai ga wani laifi da aka yi a nan Allah ya ɗauki laifin da muhimmanci ba, laifi da ke da alaƙa da saɓo. Ubangiji ya ɗauki abin da muhimmanci, ya jaddada, ya maimaita, ya nanata da uslubi iri daban-daban, wanda kowane uslubi guda ɗaya ya isa mai hankali ya shiga taitayinsa. Ya ce da ya karanta Ƙur'ani daga Bakara har Nasi, bai ga laifin da Allah ya jaddada haka ba kamar ƙazafin da aka yi wa Aisha radiyallahu anha. Ku ga tun da muka fara magana ake ta jaddada maganar, yanzu ma ga Ubangiji ya sake dawo da ita. Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladhina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minat, lalle waɗanda suke jifan katangaggun mata, mata kamammu, gafilat waɗanda ko tunanin zina ma ba sa yi, muminat mata muminai bayin Allah na ƙwarai, Amma su jefe su da kalmar sun yi zina. Allah maɗaukin sarki ya ce lu'inu fi duniya wal akhirah. Allah ya ce wa'annan Allah ya tsine musu albarka, ya la'ance su a duniya da lahira. Ku ji girman maganar. Me ake cewa la'ana? Shine an nesantar da kai da rahamar Allah, an kai ka dab dab da gabar wutar jahannama. Allah ka gafarta mana. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce walahum azabun azim. Bayan Allah an ce su a duniya da lahira, sannan kuma suna da azaba mai girma. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Kamar an tambaya Ubangiji, yaushe ne za ka yi musu wannan babba azaba, wa'anda suka yi wa Aisha radiyallahu anha kazafi da sauran masu yi wa mata mumine kazafi har zuwa ranar tashin alkiyama? Sai Allah ya ce yawma tashhadu alaihim, rana ce wacce masu ba da shaida a kansu, yawma tashhadu alaihim arjuluhum alsinatuhum, rana ce wanda wato harsunansu za su ainihin wato ba da shaida a kansu, wa arjuluhum, sannan kafafunsu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim, sannan hannayensu za su ba da shaida a kansu, bima kanu yaksibun, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A nan gurin Allah ya ce bima kanu ya'malun, ta suratu Yasin ya ce bima kanu yaksibun, dangane da abin da suka kasance suna tsoruruta. Wato matsalar lahira kenan, harshe in ya ce zai yi ƙarya sai a toshe shi, sai gaɓɓai da ƙafafu da fatar jiki sai ya zama su suke ba da shaida gaban Allah, kamar yadda Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila nari.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Allah ya ce ka ambaci ranar da za a tattaro abokan gaban Allah, maƙiya Allah waɗanda suka saba wa Allah a duniya, a koro su, a gargado su ilan nari, zuwa wutar jahannama. Allah ya ce fahum yuzauna, mala'iku na koro su, ana tattare su kar wani ya shiga layi sai an dangana da su da wutar jahannama. Sai Allah ya ce mai alarama.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم، شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce har lokacin da suka iso wajen wannan wuta, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluna, da jinsu da ganinsu da fatar jikin, mala'iku na koro su ana tattare su kar wani ya shiga layi sai an dangana da su da wutar jahannama. Sai Allah ya ce mai alarama.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم، شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce har lokacin da suka iso wajen wannan wuta, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluna, da jinsu da ganinsu da fatar jikinsu, Allah ya ce su ne za su ba da shaida a kansu dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Kawai mutum sai ya ji fatar jikinsa tana magana, tana ba da shaida gawa akan aikin shi, tana ba da shaida a gaban Allah. Yau ko a nan duniya ai akwai lokacin da fatar jiki ke ba da shaida, ko ba haka ba? Na'am. Yanzu idan mutum ya kisan kai ya ɗauki wuƙa ya soki wani, sai Allah ya sa jami'an tsaro suka samu wukar. Ai idan aka je akwai binciken da za a yi a jikin wukar, ko a ga zanen hannunsa, abin nan fingerprint nashi a jikin wukar. Idan aka samu zanen hannunsa a jikin wukar, za a gano shi ya ko ba za a gano shi ba? Me ya ba da shaida a kansa? Shine fatar hannunsa ita ce ta ba da shaida a kansa, har aka gano shi ne wanda ya aikata. Ashe kun ga tun a nan duniya ma Ubangiji ya nuna mana a aikace cewa fatar jikin mutum tana iya ba da shaida. To idan kiyama ta tsaya, ji zai ba da shaida, gani ya ba da shaida, fatar jiki ta ba da shaida. Shi yasa in zaka je wajen sabon Allah, kar ka je da kunnen ka, zai tona maka asiri. Ka aje shi a gida kamin ka tafi. Idanunka kar ka kuskura ka je da shi, zai tona ma asiri gaban Allah. Dan kwarmato ne, yana da matsala, kakka yadda da shi. Ka kuskura ka je da shi, to in an je lahira zai faɗa wa Allah, zai ba da shaida ya tona ma asiri. Fatar jikinka kar ka kuskura ka je da ita. Idan ka je da ita tana da matsala, ta iya gulma, ba za ta tashi tona ma asiri ba sai an je gaban Allah ta ce ya Allah kaji kaji yadda aka yi. Saboda haka cire ta ka aje, sai ka je ka saba wa Allah. To in kai sa'a a dan samu sauƙi sauƙi, amma ka kuskura ka je da su za su tona ma da asiri.
Me zai faru a wannan lokaci, Allah rama?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Yayin da mutum ya ji fatar jikinsa tana ba da shaida, wa qalu, sai su ce, lijuludihim, ga fatin jikinsu, lima shahidtum alaina, me yasa kuke ba da shaida akan mu? Jahannama za a tafi fa. Ke fata, yau in za a tafi jahannama ai da ke za a tafi, zaki babbaku. In ban da rashin hankalinki, da ke za a tafi kuma ki ba da shaida? A lokacin fatun za su ba da ansa. Wace ansa za su bayar?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Nan take sai fatun jiki su ce, kai saurara ka ji, an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay. Allah da ke sa abu ya furuci, ko yana so ko baya so, shi ya sa mu dole mai furuci mu ba da shaida akan ka a wannan ranar. Ba bisa zaɓi mu ba ne, Allah ne ya sa mu mai magana. An ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Shine wanda ya halice ku tun karan farko, kuma ya zuwa gare shi za ku koma. Allah ka gafarta mana. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce rana ce da gabobin jikin 'yan adam za su rinka ba da shaida a wannan aya ta ainihin wato suratul Nur. Sai Allah ya ce yawma izin yuwaffihimullahu.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah ya ce yawma izin yuwaffihimullahu dinahumul haq. Wannan rana ce da Allah zai cika wa mutane hisabinsu da gaskiya, ranar tashin alkiyama kenan. Kalmar din a nan gurin tana ba da ma'anar wato hisabi, sakamakon abin da bawa ya aikata. Allah ya ce wa ya'lamuna, a ranar mutanen duniya za su sani cewa annallaha, lalle Allah, huwal haqqul mubin, shine gaskiya bayyananna a wannan rana. Allah ka gafarta mana. To daga nan sai Allah ya wata magana. Me Allah ya ce, alarama?
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات.
Yawa.
والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Ula'ika.
أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce kai ku saurara ku masu tuhumar cewa wai matar annabi ta yi zina. Allah ya ce ai ba haka tsarin yake ba. Allah ya ce alkhabisatu, lalatattun mata, lil khabisina, dan lalatattun maza Allah ya halice su. Wal khabisuna, lalatattun maza, lil khabisat, dan lalatattun mata Allah ya halice su. Kenan lalatacce shi yake auren wa? Lalatacciya. Lalatacciya ita ke auren wa? Ita ke auren lalatacce. Wa tayyibuna wa tayyibatu li tayyibin, tsarkakan mata Allah ya ce dan tsarkakan maza ya halice su. Wa tayyibuna li tayyibat, tsarkakan maza dan tsarkakan mata Allah ya halice su. Kenan annabi tsarkakakke ne ko ba tsarkakakke ba ne? Tsarkakakke ne ko? To tunda tsarkakakke ne, ya matarsa kuma za ta zama ba tsarkakakkiya ba? Ai ba haka tsarin yake ba. A malamai suka ce wannan shawara ce ake baka. Matukar kai na ƙwarai ne, in ka tashi aure je ka nemo baiwar Allah ta ƙwarai ka aura. Samari, kuna samun problem a nan. Idan kuka tashi aure, mafi yawa cikin ku addinin matar baya cikin ajandar ku. Shi dai buƙatar shi ya samu zankaɗaziya kalar gari ta zuwa fati. Da haka ne kuma zai je ɗauko kansa bala'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa khubara ad-diman. Qalu wa ma khubara ad-diman ya rasulullah? Qala imra'atun hasana fi manbati su. Annabi ya ce ka shedin ku da ɗauko fulawa a juji. Sahabbai suka ce me fulawa a juji ya rasulullah? Annabi ya ce kyakkyawar mata a gidan da ba tarbiyya. Yarinya kyakkyawa kalar gari zankaɗaziya, amma uwarta ta sha bidi'a ta ƙoshi, ta kwankwaɗi shegantaka da iskanci, tun a nonon uwarta ta tsotso shegantaka da fitsara. Sai ka ce bari ka auro ta, wai kai ba matsala in ta zo za ka yi mata wa'azi, za ka sha mamaki. Sai ka gama wa'azin ta maka saitin hamma da gyaran kafureto a cikin ɗaki. A'a, Ka shedin ka da ɗauko fulawa a juji. In za ka yi aure, nemo yarinya da take da tarbiyya. Ahmadu bin Hanbal lokacin da zai aure, sai ya tura wata tsohuwa ta je ta masa sabe na matar da ya kamata ya aura. Sai ta dawo masa da report, ta samo mata guda biyu. Yaya suke? Tsohuwa ta ce, to gaskiya aka ramaka Allahu, ta farkon kyakkyawa ce, kaf garin nan ban tsammani akwai kyakkyawar yarinya kamanta. Ya ce, ya labarin addini? Ta ce, to addini kan gaskiya taɓa kiɗi taɓa karatu. Ya ce, to naji. Ɗayar kuma ya take? Ya ce, gaskiya ɗayar mummuna ce kuma idonta ɗaya. Mummuna mai ido ɗaya. Ya ce, to ya labarin addini? Ta ce kwana take tana yi wa Allah sujada, ta yi ne tana yi wa Allah azumi. Saboda haka sai ka zaɓa. Allah rama kaddara kai ne, tsakaninka da Allah wa za ka zaɓa? Mala agajiya. Ai idan ka samu wani sabon ustaz sai ya ce ba matsala, a kawo kyakkyawan nan zan mata wazi. Look, mace in ta riga ta shafi tsara ta koshi, wa'azi bai gyara ta. Akwai wani dan uwa ya samu wata ya auro, ranar ta dan masa wani abu da bai dace ba, sai ya ja mata aya. Yana jan ayan ta ce dakata kar ka fassara. Ta fassara masa ayar kamar yadda Ibnu Kasir ya fassara ayar. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce ayar uwa daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba, me kuma za ka ci? Wannan wazi zai gyara ta? Ahmadu bin Hanbal sai wata magana mai ban sha'awa. Sai ya ce saurara ki ji, Allah yana ba mace kyau ko yana son ta ko bai son ta, amma Allah baya ba mace addini sai in yana son ta. Yace walizalika ikhtartu qabihatal awra'a li barakatillah. Yace na zabi wannan mummuna mai ido ɗaya saboda neman albarkar Ubangiji. Ko matar da ya aura kenan. Saboda at-tayyibatu lit-tayyibin wa tayyibun lit-tayyibat. Nagarta quality ake nema yayin da zaka auri mace ta zama tana da addini, tana da tarbiyya. To kyau in ya samu ba laifi bane, ina fata an fahimci wannan. Amma kar ya zama kyawun kawai shine primary objective, shi kadai kake dubawa. Da an yi wannan to al'umma ta lalace, ta taɓarɓare. Mata kuma yawancinsu wajen aure ba addini suke dubawa ba. Su kuma wajen aure mai suke dubawa? Su kuma wake da kuɗi, wake da hannu da shuni. Abinda kawai suke dubawa kenan. Ko kan mutane kake sayarwa, in dai akwai kuɗi a hannunka ba su da matsala, sai a baka. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Su kuma matsalar su kenan. Ba ruwansu da addini. Iyaye da ke aurar da 'ya'ya, shi wai damuwarsa ina 'yarsa za ta huta, yanzu shi ma ina zai rinka ɗan gurgura. Shi ya tunanin shi kenan. Ba wai ya za a bi Allah a samu rahama a lahira ba. Ita kanta yarinyar ya mai da ita kayan sayarwa ne, yana jiran highest bidder, wanda ya fi kawo farashi mai kyau shine wanda zai aurarwa. Sai ka samu wai suriki yana buɗewa wai mijin yarsa mota. Wai kaga dattijo ya tashi yana wani tattara riga, jikinsa na rawa, wai surukinsa ne ya zo, wai ya je yana buɗe masa mota, yana ai shi ne mijinta sallah, sakataren dindindin ne a ma'aikatar gona Abuja. Wai sakataren dindindin, ka ji rashin hankali. Ba ya gaya maka akwai dindindin a duniya? To wannan shi yasa harkar aure ta dagule gaba ɗayanta. Kuma idan gidaddajinmu ba su gyaru ba, duk yadda muke so mu gyara titi, titin ba zai gyaru ba. Dole gyaran in ana so sai an faro shi daga ina? Daga cikin gida. Ya za a faro shi daga cikin gida? Sai mun gyara falsafa ta neman aurenmu. Su 'yan mata suna da ƙa'ida guda ɗaya, su duk abin da samari ke yayi su shi za su yi, shi suke so. Ko ku gane wannan ba? Yanzu idan yayin gudu ake a Yola, a nan Jimeta, to wanda ya fi kowa iya fanfala kewa da gudu shi mace take so. Yanzu da samari a Yola za su ce ba za su auri yarinya ba sai ta haddace izo 20. Wallahi daga nan zuwa shekara 5 sai ka nemi budurwar da bata haddace izo 20 ba a Yola ka rasa. Kowa ta haddace sama da haka. Haka ne ko ba haka bane? To amma sai ya zamana ba wannan ake dubawa ba, ya za ta zama kyakkyawa shi kaɗai ake dubawa. Shi yasa bleaching da mata suke yi yana lalata musu fata. Ku tambayi likitoci, ga surgery doctors na muna tare da su.
Su ba ku labari macen da ke yin bleaching, in ta yi accident aka zo ana so a ɗinke, wace irin wahala ake sha. Ana shan wahala, ana samun matsala. Ina fata an gane wannan. Magabata in sun tashi aure, na ƙwarai nagari suke dubawa. Thabit ibn Qais wata rana yana tafiya akan hanya, sai ya tsinci apple, tuffa. Da ya tsinci tuffa, ya gutsura ya fara sha, ya sha rabi. Daga kai da ya sama sai ya ga ashe bishiyar tana cikin wata gona ne. Reshen bishiyar ne ya tsallako kan hanya, tuffar ta faɗo ƙasa ya tsinta. Yana ganin wannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalinsa ya tashi. Ya zai yi? Sai ce sai ya gano mai gonar ya nemi ya gafarta mashi. Ya rinka zagayawa har sai da ya samu ƙofar da ake shiga cikin gonar, ya shiga. Ya ga wani mutum yana aiki. Ya ce abin da ya kawo ni, ina roƙonka, na tsinci tuffa a waje, na sha rabi saura rabi, sai na gane ta gonarka ce, ga rabin na dawo da shi, wanda ya shiga ciki na kuma a yafe mu. Mutumin ya ce gaskiya ba zai yi ne yafe maka ba. Ya ce saboda me? Ya ce gonar ba tawa ba ce, ni ma aiki nake a gonar. Ya ce gonar ta waye ne? Ya ce mai gonar ba a garin nan yake ba, bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa laila. Daga nan zuwa garin da mai gonar yake tafiyar kwana da yini ne, sai ka yi 24 hours kana tafiya. Ya yi shiru, ya ga to ya kamata ya yi, ya haƙura ya je lahira da rabin apple na haramun a cikin sai ya ji ba zai iya ba. Sai ya zaɓi bari ya taka. Haka ya yi ni yana tafiya, ya kwana yana tafiya kamin ya isa garin. Yana zuwa ya sallama kuma aka yi sa'a mai gona yana nan. Ya fito suka gaisa, kai ke da gona wuri kaza da kaza? Ya ce eh. Ya ce riƙe wannan. Ya miƙa masa rabin apple har ya fara bushewa. Ya ce wannan kuma na menene? Ya ce na tsinta ne na sha rabi sai na gane daga gonarka ya faɗo. Wannan ne dalilin da ya sa na shiga gonar na samu wani, ya ce ba tashi ba ce, shi ya kwatanta min nan. Daga can na tako da kafa, abin da ya kawo ni kawai in roƙi yafiya a wajenka, in ka ce ka yafe mun shi kenan in juya in koma. Mai gona ya yi shiru ya kalle shi ya ce gaskiya ba zan iya yafe maka ba. Ya ce yanzu ka kalli duk wannan wahala da na sha ba za ka iya yafe mun ba? Ya ce gaskiya ba zan iya yafe maka ba, sai an je lahira. Sai hankalin wannan matashi ya tashi. Da ya matsa sai ya ce to dakata, zan yafe maka amma da sharaɗi. Akwai ya da nake da ita na rasa mai aurenta, in ka yadda za ka aure ta to na amince, sai in yafe maka. Ya ce ban gane kowa ya ce ba zai aure ta ba. Ya ce to wa zai aure ta? Yarinyar gurguwa ce, makauniya ce, bebiya ce. To wa zai aure ta? Ya ce kare yanzu na tsotsai ya hau kanka, to sai ka aure ta ko kuma mu tafi lahira a hisabi. To ƙarshe dai matashin nan saboda tsoron hisabin lahira sai da ya amince zai aure wannan yarinyar. Mai gidan ya ce to a ɗaura aure yanzu yanzu nan, kar ka ce ka fasa. Aka ɗaura aure aka watse aka bashi tsugunne ƙofar gida ya tagumi yana kuma abin da Allah ya kaddaro kenan. Ya ce kuma abin da Allah ya kaddaro kenan. Rana ta faɗi, magariba ta yi, mai gida ya ce taso ga ɗakin amarya ka can sai ka shiga ka kwana kamin gobe a shirya ku kama hanya. Ya je bakin ƙofar ɗaki ya tsaya, ga amarya zaune amma ta juyo masa baya, ta bayanta yake kallonta. Ya buɗe baki zai sallama ya ce as, sai tuna ashe kurma ce, sai ya dakata. To kurma in ya mata sallama za ta ji? Ba za ta ji ba. Can sai tuna annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan kai wa mutum sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, za a baka lada 30. In ya ansa shi ma zai samu lada 30. In bai ansa ba mala'iku da suka fi shi daraja za su ansa maka. Sai ce to me asara a cikin in mata sallama, ni in kalmashe lada 30 ko mala'iku su an samu. Saboda haka sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana yin sallama abun ya bashi mamaki. Faja'ahu sautun ka sautul bulbuli wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ji wata irin murya mai zaki, bai taba ji murya mai zaki kamar ta ba. Kun san akwai mata da Allah yake baiwa ta zaƙin murya, ko ikama take in kana riƙe da carbi in kai wasa sai ya faɗi. Saboda sai ya ji wata murya mai zaki bai taba ji murya irin ta ba. An ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan take sai ya shiru a cikin zuciyarsa sai ya ce wa hal tujibul mala'ikatu bi sautin masmu.
Ashe dama da aka ce mala'ikun za su ansa da ƙarfi za su ansa har ka ji shi yau alhamdulillah ya ji muryar mala'ika. Yana nan tsaye na tunanin yadda za a yi, kawai sai ga amarya da aka ce gurguwa ce a zaune take ba ta iya miƙewa tsaye, kawai sai ga ta miƙe tsaye. Da ta miƙe tsaye sai ta wayu turn. Da ya kalli fuskar ta sai ya razana, tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawar yarinya kamar ta ba. Sai ta fara ba da step ta nufo inda yake, left, right, left, right, left. Wallah matashi ya sadda kansa ƙasa ya ce subhanallahi al-khaliqil azim. Ta ce mai gida yaya? Ya ce mai gidan wa? Ta ce mai gida na mana. Ya ce a'a, ba ni ne mai gidanki ba. Ta ce ban gane ba. Ya ce matar da aka aure mun babanta ya ce kurma ce. Ta ce ai gaskiya ya faɗa, ya ce ni kurma ce saboda ba na sauraron abin da Allah ya haramta. Ya ce makauni ya ce. Ta ce gaskiya ya gaya maka, ya ce ni makahuwa ce saboda ban taɓa tsayawa in kalli abin da Allah ya haramta ba. Muharrami na kai ne ɗan adam na farko da na fara gani yanzu da ka zo wannan gida ka zama mai gidana. Ya ce gurguwa ce. Ta ce ban taɓa taka kafan nan tawo na je wurin da Allah ya hana ba. Kai ƙarshe sai ya ga ashe shi lahiya lahiya ya jefa kuma ya cafke. Ashe uban ya yi wa yarinyar tarbiyya ne, ya rasa wa zai ba, sai ya ga wani matashi wanda ya tafiyar awa 24 don neman a yafe masa rabin apple na tsintuwa da ya ci. Sai ya gane imanin wannan matashi in aka ɗora a sikeli zai ja laba mai yawa, yadda ya cancanci a ɗauki wannan amarya a bashi. Shi ya sa aka ɗauki wannan amaryar aka bashi. Shi na ƙwarai, ita na ƙwarai, da aka ɗaura auren, sanadiyar auren ne aka haifo Imam Abu Hanifa. Saboda dama idan fari ya auri fara a addinance kenan sai su haifi fari kal. To dama kai baki ne a addinance, ka auro baka, baki plus baka is equal to what? Kaga sai a haifi baki kirin kenan. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah ya ce al-khabisatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Wayannan tsarkaka su ne waɗanda ake barrantawa daga wayancan masu tuhuma da zina, irin Aisha radiyallahu anha da shi Safwan ibn Mu'addal as-Sulami, bawan Allah na ƙwarai bai je bai gani ba, aka tuhume shi da yin zina da ainihin Aisha radiyallahu anha. Allah ya ce lahum maghfiratun, a gare su akwai wata irin gafara, wa rizqun karim, da kuma wani arziki na karamci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Idan ba mu manta ba, jiya mun yi magana akan yau da amincewar Allah za mu kaddamar da wato gidauniya ta tallafawa marayu irin wacce muka gabatar a shekarar da ta gabata. Bara mun kaddamar da wannan gidauniya a wannan masallaci. In ba ku manta ba, shugaba a lokacin yana mataimakin shugaba yake cewa Allah ya da sai an maida abun ya zama national gaba ɗaya. To yanzu kuma ga azumi ya kewayo, yanzu ƙungiya ta maida abun ya zama national. Duka Najeriya an ba da umarni a kaddamar da irin wannan gidauniya. Muna so kuma Adamawa in Allah ya da ta zama zakaran gwajin dafi, ya zama ita ce za a ba da misali da ita a wajen ƙoƙari da aka yi wajen tallafawa marayu. Duk wanda ya tallafawa maraya yana da lada, zai zauna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna a ranar tashin alkiyama. Amma kamin mu kaddamar da wannan gidauniyar, za mu buƙaci mu saurari wato jawabai daga mutane guda biyu kamin kaddamar da ita. Za mu saurari shi shugaban ƙungiya na ƙasa. Masu tashi a tsaya a saurara a zauna. Abin da za mu yi yanzu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka masu tashi kowa ya zauna sai mun kammala da abin da za mu yanzu kamin mu tashi daga wannan taro, yadda zai zama rahamar da Allah yake saukarwa a wannan wuri mun same ta gaba ɗaya. Za mu buƙaci shi shugaban ƙungiya da kuma ciyaman na wato kwamiti na marayu ɗin, wanda shi ne sakatare na ƙungiyar Izala na wannan jiha ta Adamawa. Za mu buƙaci su ɗan faɗa mana wasu kalmomi kaɗan kamin ƙaddamar da wannan gidauniya. Daga nan kuma za a buɗe ta masallatayya da ainihin wato ko ina makarantun mata da sauransu duka su tallafa su ainihin ba da gudunmuwarsu, mu jira sakamakonmu a wajen Allah maɗaukin sarki ranar tashin alkiyama. Ban san wane ne zai fara ba. Na'am, to za mu buƙaci shi sakatare saboda ya yi birifin ɗinmu a ba mu wata shimfiɗa da za ta haska mana. Allah ta'ala ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Kamar yadda malam ya gabatar cewa yau, bisa alkawarin da aka yi jiya, za a ƙaddamar da neman gudumawa domin gudanar da irin ayyuka wanda muka gabatar a bara, bayan shi malam ya assasa wannan kwamiti na taimakawa marayu ga wannan jiha. To, alhamdulillahi, na farko muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara rayuwarmu har zuwa yau muka sake ganin wannan azumi, muka sake haɗuwa a wannan masallaci domin ƙaddamar da gidauniya don tallafa wa'annan marayu kamar yadda muka yi bara. Idan ba mu manta ba, bara kamar haka ranar 5 ga watan August aka ƙaddamar da wannan gidauniya, aka ba da gudumawa. Daga nan kuma aka ci gaba da neman taimako daga masallatai inda ake tafsirai duka cikin wannan gari. A ƙarshe, ranar 20 ga wata na azumi a baran muka ƙaddamar da gabatar da cikakkiyar bayanin abun da muka tara a wannan lokaci. Mun tara kuɗi wanda ya kama naira miliyan 1,168,000. Mun kuma gabatar da abun da ya sauƙaƙa ga wa'annan marayu da muka tantance, wanda yawansu ya kai guda 1,035. Maza a cikinsu 562, mata 473. A cikin wa'annan maza 562 akwai yara ƙanana waɗanda suke ba su kai shekara 2 ba, su guda 110. Cikin mata ma, cikin 473 akwai yara ƙanana wanda ba su kai shekara 2 ba, su 130. To, kamar yadda muka faɗi, abubuwa da muka saya wanda ya kama jimlan kuɗi ya kama naira miliyan 1 da dubu 5. A wannan lokaci da muka kulle saye-sayen duk abin da za mu saya, mun saura da kuɗi wanda ya kama ya kai jimla naira 162,500, wanda muka buɗe account da shi musamman saboda gudanar da wannan kwamiti. Ko da bayan rayunmu, idan Allah ya kawo lokaci kamar haka, za a sake gabatar da gidauniya wanda za a ci gaba da wannan aiki. Sanaswa na biyu da muke so mu tabbatar wa mutane shine rekod ɗin waɗannan mutane wa marayu guda 1,035 wanda muke da su suna hannunmu, sai dai ga abin da muka daidaita za mu gabatar a bara. Cikin waɗannan dama shekaru da muka ayyana na cewa ƙa'ida ya amince cewa wannan shine shari'a za ta ɗauka maraya. Duk ɗa namiji da bai wuce shekara 15 ba, muna ɗaukansa maraya ne. Duk ya mace wanda ba ta wuce shekara 13 ba tana marayiya. Saboda haka duk wanda yake a bara da muka gabatar da wannan alheri yana shekara 15 a wancan lokaci, bana za mu cire sunansa daga cikin rekod ɗinmu na marayu. Haka mace wanda take shekara 13 a wancan, bana za mu cire sunanta. Sun yi graduating out of wannan marayu na taimaka na tallafi da za a ma maraya. Amma ƙofa a buɗe yake daga yau, dukkanin saura kuma wanda dama ba mu da rekod ɗinsu a wancan shekara su gabatar mana da sunannaki da shekari waɗanda yake kamar yadda na faɗi, a age bracket ɗin shine ɗa namiji daga kwana 1 zuwa shekara 15, ya mace daga kwana 1 zuwa shekara 13. Wa'annan da na faɗi za mu cire su. Sauran da suka saura wanda a rekod ɗinmu na bara, za mu bukaci ranar da za mu sa screening, su ma za su gabata ga kwamiti ɗin a wayannan matsuguni da muka riga muka yi a bara a makarantar Demsawo da masallacin Dobeli da masallacin Angon Yalwa da masallacin Hammayaro da a cikin garin Yola kuma da masallacin Sanda da masallacin cikin Shagari da masallacin Wura Hausa, inda shugaban malamai na Yola South Local Government yake limanci, Malam Halilu Isa Mubi.
Wa'annan su ne a taƙaice abin da muke so mu sanar da mutane. Muna fata kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya ba mu ikon ba da gudumawa na gabatar da wannan alheri da aka sassa a wannan gari, domin mu ma Allah ya ma 'ya'yanmu ɗauki in lokacin da muka aka samu. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan yammaci bayan mun saurari tafsiri na Alkur'ani mai girma daga sakataren wannan ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Abul Aitam, uban marayu kuma sarkin yaƙi. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Wayannan matasa da suke gabanmu, na san insha Allahu idan aka ce ana neman kuɗi da ya kai miliyan 1 zuwa miliyan 10, za su yi hoɓɓasa su taro da taimakon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Za su kawo iya ƙoƙarinsu, da wanda yake sana'a ƙarami da wanda yake babban sana'a. Muna fatan kowa ya iya ɗauko wani abu ya bayar, domin ran da Allah ya kai ku matsayi irin na chief of staff da sauransu, to kenan a lokacin za ku iya bayar da fiye da abin da za ku iya bayarwa a yanzu. Amma idan yanzu abin da yake a juhunka ba za ka iya bayarwa ba, to kuma ya nuna in ka kai matsayi na irin waɗannan manya da suke kan kujera, ba abin da za ka iya yi. To tun yanzu ya kamata a soma. Abin da na yi baƙin ciki ban ji daɗinsa ba shine daga cikin matasa masu sauraron wa'azi a wannan wuri akwai wayanda aka same su da ƙwayoyi a hannu, ƙwaya kuma irin mai bugarwa, kuma a cikin masallaci nan. Saboda haka wannan abin baƙin ciki ne. Idan kun zo sauraron wa'azi, to ya kamata ƙwaƙwalwanku ta canja, rayuwanku ta canja, ku zamanto masu jin tsoron Allah. Yadda kuke ƙaunan wannan karatu kuke sauraro, to kare zamanto kawai sauraro ne na jin daɗi, sauraro ne na tsira har zuwa gidan aljanna. Ina fatan ku zamanto wato ambassadors ɗinmu na ƙwarai, waɗanda za ku zamanto jakadu na kirki, a ce yaranmu yanzu yara ne na ƙwarai, ba wanda zai iya ɗaukan su ya kai su zuwa ga wani abin da ya saba wa karantarwar addini. Saboda haka ina muku nasiha, na san malam zai ci gaba da sanyawa a cikin ainihin wato wa'azinsa. Wannan kwamiti na marayu kwamiti ne da zai kawo alkhairi mai yawa wa al'umma, kuma zai kawo zaman lafiya. Ya mai girma chief of staff da sauran kwamishinoni da sauran wakilai na gwamnati, taimakawa wannan kwamiti daga wurin gwamnati ba ƙaramin alheri ba ne. Zai taimakawa zaman lafiya na ƙasa, zai kawo alkhairi, domin duk laifin da mutum ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yakan ce mishi ya ciyar da talakawa a madadin wannan Allah ya yafe mishi. Saboda haka lura da halin da ake ciki, za mu ji daɗi a matsayinku na jami'an gwamnati ku yi wani abu, wani hoɓɓasa daga wannan gwamnati na jiha, mu kama ƙafa da shi irin taimakon da ake bayarwa wurin Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah da kansa cikin Qur'ani ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Saboda haka wa'annan hakkoki da Allah ya yi magana, idan aka kula da su, mafi yawansu masu rauni ne. Bayan ka ba wa Allah hakkinsa da iyaye, sai marayu suna ciki, talakawa suna ciki, makwabta suna ciki. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga cewa an tallafa. Halin da ake ciki a kasuwa da sauransu, 'yan kasuwa, abubuwa yana ƙara tsada. Ya mai girma chief of staff, ku yi wani abun da Za ku sako abinci a kasuwa ya karya farashin na kasuwa in 'yan kasuwa sun ƙi su rage farashi. Idan kuka kawo abinci yawa aka yi oda daga gwamnati, to duk wanda ba a tsammani za a samu sauƙi a cikin kasuwa. Ba kuma an yi haka don a karya 'yan kasuwanmu ba ne. An yi haka ne saboda wata da ake ciki mai albarka, don a samu sauƙi, al'ummar musulmi su ci gaba da addu'a, har ma waɗanda ba musulmi ba su ma su ci alfarman al'ummar musulmi a wannan wata. Saboda haka muna fatan a yi wani tallafi daga asusun gwamnati zuwa ga wannan kwamiti. Don haka, kamar yadda sakatare ya faɗi, wannan kwamiti na ƙasa ne baki ɗaya. Don haka za mu soma ta a jihar Adamawa. A matsayina na shugaban wannan ƙungiya, ɗanku, kamar yadda nake faɗi kullum a wannan jiha, an dace kuma ga sakatare shi ma ɗanmu ne, don nan gaba kaɗan ina tsammanin sai an haɗa da Malam Muhammad Kabiru Gombe Yola ko. Saboda haka muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon taimakawa. Don haka yanzu mun buɗe wannan asusu a madadina kaina, ba ƙungiyan ba, ni kaina na Abdullahi Bala Lau da iyalina, na sanya wa wannan asusu taimakon naira 200,000. Saboda haka naira 200,000 na buɗe wannan taro da shi, kowa ya kawo gudumawansa saboda Allah, mu tallafa wa marayunmu na wannan ainihin wato jihar Adamawa. Allah ya sanya albarka, Allah ya jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir, a takbir. Na'am, shugaban ƙungiya na ƙasa ya buɗe wannan asusu na marayu. Ba zan manta ba, bara shi ya fara buɗewa da tallafi na naira 100,000. Bana kuma ya ƙara ninkawa saboda yana so shi ma Allah ya ninka masa. Tallafawa maraya akwai alkhairi da yawa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana wa kafilul yatim ka hataini," wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, da ni da mai taimakawa maraya, ya ce muna kamar haka a cikin aljanna. Annabi ya nuni da 'yan yatsunsa guda biyu, yatsa manuniya da yatsa na tsakiya, wa farraja bainahuma, sannan ya ɗan buɗe tsakaninsu. Ya ce haka za su zauna tare da wanda ya kyautata wa maraya a cikin aljanna. Wani ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, zuciyata ta bushe, ana ta wa'azi amma baya ratsa zuciyata, ga laifuffuka sun kewaye ni, ina so zuciyata ta cika da imani, ta yi laushi, Ƙur'ani ya ratsa ta yadda zan iya yi wa Allah biyayya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shawarar da ya bashi shine ka samu maraya ka rinka ciyar da shi, kana kyautata masa, kana tausasa masa, kana shafa kansa, Allah zai sa zuciyarka ta yi laushi, yadda imani zai cika zuciyarka maƙil, yadda da an karanta Ƙur'ani sai ka ji ya maka ta'asiri. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka ya ku bayin Allah, da wannan an buɗe wannan gidauniya, ana buƙata kowa ya ainihin ba da gudunmuwarsa. Kowa idan giwa ta samu bishiya ta ture, to shi kuma zomo sai ya samu wata tafasa ko wani majamfari, shi ma sai ya ture. Kun ga shi ma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Ko nawa aka bayar, ko nawa aka tara, idan kai baka ba da ko naira 1 ba, kaga aboca da za a yi a biya lada, kai zero kake da shi a ciki. Sai abin da ka ɗauka ka bayar shine wanda za ka samu ladarsa. Sannan Allah maɗaukin sarki bai rena tallafi da aka yi domin addini. Kuma kullum nakan gaya muku, ko Ahlus sunna, ko kaɗai irin waɗannan matsalolin suka dama ku ne, kullum damuwarku ya za a yi da al'umma, ya za a ceci al'umma, ya za a taimaki al'umma, ya za a yi da marayu, ya za a sama masu makoma. Rigunan sallah kawai da aka ɗinka wa marayu a shekarar da ta gabata, sama da rama raya 1,000, kamar yadda ciyaman na kwamiti ya gama karantawa a halin yanzu. Mutane ne waɗanda dama suna da iyaye, su ma iyayen na yi musu, Allah ya karɓi rayuwar iyayen. Ya zama na sai dai idan masu iyaye sun sako sabuwar riga ranar sallah su rinka kallo suna kuka suna tuna nasu iyayen. Cikin taimakon Allah sai ga mun share wa irin waɗannan yara sama da guda 1,000 hawaye. A sanadiyar wannan ba mu san iya alkhairin da Allah maɗaukin sarki ya sauko mana da shi ba, kuma zai ci gaba da sauko mana da yardar Allah. Saboda haka kowa ya ɗauki irin wannan gudunmuwa ta sai bayar, mu jira sakamakon mu wajen Allah maɗaukin sarki. Kuma kamar yadda aka ambata, lalle ita ma gwamnati a jawo ta, ita ma ta sanya jarinta a cikin aiki irin wannan, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen zaman lafiya al'umma da kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Duk lokacin da Allah ya ga ana ƙoƙarin ya za a taimaki masu rauni, To ku kuma akwai sanda raunin yake samun ku, akwai sanda rauni ke tinkara ku, ku rasa yadda za ku yi. To idan Allah ya ga kun yi amfani da damar da kuka samu kun taimaki masu rauni, ku kuma lokacin da rauni zai same ku sai Allah ya taimake ku. Allah ka taimake mu gaba ɗaya, ka kuma ainihin wato zamanar da mu lafiya. Saboda haka ya ku bayin Allah, kowa ya buɗe tashi gudunmuwar. Na so a ce na riga shugaba ba da tawa sadakar, yadda an je lahira za a ba da lada a wuce aljanna, Allah ya ce in fara wucewa tukunna, sun yi so shugaba ya zo daga baya. To amma yanzu shugaba ya yi shiga sauri, ya riga mu wucewa zuwa aljanna. Muna fata mu ma mu biyo shi daga baya, Allah ya ba mu iko mu tafi tare da shi. Saboda haka kowa ya kawo tasa gudunmuwar fi sabilillah. Sai dai zan yi dabara, shugaba ya ba da 200,000, amma watakila sai an jima ko gobe da safe zai kawo. Ni bari in bayar yanzu domin dai in ɗan yi overtaking ko da ɗan ƙwarya ƙwarya ne. Saboda haka ni ma na jefa ɗan nawa sadaka na naira 10,000 a cikin wannan asusu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka yan agaji a zagaya a ci gaba da karɓan wannan taimako, kuma wannan taimako an buɗe shi kenan daga nan har zuwa lokacin da abubuwa za su tafi.
To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko na tashi ne saboda an ambaci gwamnati a maganganu da shi shugaba Sheikh Bala Lau ya yi. Kuma na tabbatar mu ne gwamnati, babu wani itace da ke tsaye wanda ake kira gwamnati. Kuma idan mukamai da za mu samu a gwamnati ba zai zama da za mu taimaka wa addininmu da waɗanda suke tagayyara addininmu ba, to addinin bai a mukamin bai amfane mu ba, babu amfani a gare mu. Kuma shi Ustaz Bala Lau ya sani taimako a addinin Musulunci yana nan dewa, kuma dewa muna yi. Gyara masallatai ne, biya wa yara su scholarship, gyara makabarta da sauransu dai, abubuwan suna nan dewa. Abinda muke so shine malamai ku ƙara ƙarfi wajen jan mu ɗaya bisa ɗaya, kuna mana wa'azi, imanin mu na ƙaruwa, mu kuma muna ƙara ba da wannan taimako. Wannan shi yasa na tashi, kuma shi Ustaz Bala Lau shi ma a cikin wannan gwamnatin yake. Kuma alhamdulillahi muna da gwamna mai sauraro, za mu haɗa kai da shi mu ga hanya na yadda za mu taimaka wa wannan gidauniya. Sai dai ko da yake ni ba malami ba ne, ina tsoro kada na yi fassara da zan yi kuskure, Ustaz Kabiru ya sauka a kaina. Ina son wannan kwamiti su ƙara wa marayan nan fassara, domin maraya a Hausa shine wanda ubansa ya mutu, uwarsa ta mutu. To amma za ka samu akwai marayan da zakka ma ya wajaba a kansa, zai fitar ya ba talakawa. Saboda haka maganan marayun nan, wallahi a yadda muke yanzu nan akwai wanda ubansa na raye, uwarsa na raye, amma gara marayan da shi. Saboda haka sai ku yi bincike sosai, ku duba dukkan wanda ya kamata, musamman wajen matasanmu nan su samu su yi makaranta, su samu kuma su koyi sana'a. To sa'annan kuma mu yi rehabilitating ɗinsu da irin abin da shi Sheikh Ustaz Bala Lau ya faɗa yanzu. Personally zan ba da nawa taimako, domin jiya da aka yi magana ni na zo a shirye. Bayan zan ba da nawa taimako a buɗe, kuma na tabbatarwa Ustaz Bala Lau akwai taimako da zan bayar a asirce na ofishina domin ganin yadda jihar Adamawa take. Personal taimako na, na ba da $2,000 saboda a taimaka wajen wannan gidauniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu Akbar. Ina jin wasu ba su san dala 2,000 ba ko? Dala 2,000 yana daidai da 322,000.
A takbir. A takbir. Na yau mun fara gani abin nan, marayu tun suna samun naira Najeriya, yau sun fara samun American dollars. Wannan ya nuna marayu sun fara samun gata. Muna addu'a, Chief of Staff, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa zuriya albarka. Sannan shugaba lalle wato Jihar takan da ƙarfinta sosai, sun yadda kai ɗin ɗansu ne kamar yadda ka ambata. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
Akwai sanarwa a Alhaji Usman Wuro Cekke, tsohon kwamishina kuma special advisor na gwamna a yanzu, ya ba da gudumawar naira 50,000. Sannan akwai saƙo wanda dama tun jiya aka bar mun, a tsohon mai bawa gwamna shawara kuma chairman na primary board na yanzu, Dr. Halilu Hamman, ya ba da naira 300,000.
To, a takbir, a takbir. Muna addu'a Allah ya saka wayannan bayan Allah da alkhairi. Yanzu mai karanta mana tambaya, Ustaz Ali Mamman, na'ibin masallacin Sheikh Abdullahi Bala Lau a Dubeli, ya ce shi ma ba wai karanta tambaya kawai zai tafi ba, shi ma sai ya sa jarinsa a asusun marayu, ya ba da gudunmuwa fi sabilillahi wa asusun marayu ta kuɗi naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
Akwai wani bawan Allah, Bilyaminu Bala Yahaya, akwai wasiƙa da ya turo yanzu, kuma wasiƙan na da muhimmanci, inda zai yiwu yana wannan guri, ana buƙatarsa ya zo kusa da mimbari domin a yi masa wasu tambayoyi wanda ke kunshe da wannan takarda, da fatan Allah ya samu dace. A cikin tambayoyi da za mu karanta, na ina jin yau ba tambayoyi, launching ne kawai. Ga ciyaman na ƙungiya zai gabatar.
A takbir. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Adamawa, Alhaji Sahabo, gashi nan fari kal, hularsa fara, rigarsa fara, gemunsa fari, zuciyarsa fara, imanin shi fari fari fari. Ya ce to shi ma ba shugabancin ƙungiya kawai zai yi ba, zai ba da gudunmawa wannan asusu. Tunda shugaban ƙungiya na ƙasa ya ba da 200,000, shi a matsayinsa na shugaban ƙungiya na jiha ya ba da gudunmawa ta naira 100,000. Kuma kashadan ba cakadan ba, da yardar Allah maɗaukin sarki. Subhanak. Kai, a takbir. Shi sakataren kwamiti na marayu, sakatare ne ko ciyaman? Ciyaman na kwamitin marayu kuma sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, yanzu ne ya kammala mana jawabi ko? Ba ta ƙasa ba, ta jiha. Ba ta ƙasa ba, ta jiha. Ta ƙasa ƙasa haka ba. Yanzu da ya kammala jawabi, Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan jagorancin kwamitin da gudanar da ayyuka, ya ce shi ma sai ya sa jarinsa a ciki, ya ba da gudunmawa ta tsabar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan na Ustaz Sa'idu Suleiman, ɗaya daga cikin manya-manyan limamanmu na Juma'a, Imamu Khatib, shi ma ya ce bayan kuɗuba da zai bayar kan muhimmancin taimakawa marayu, ya ba da gudunmawa ta kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da wannan. Ya nuna tun tashin farko an wuce bara. Allah ya sa wannan asusu albarka, da mu da ku duka Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa wannan aiki da muka yi wa addini ya zama sanadiyyar tsira mu ranar tashin alkiyama. Muna zuwa a buɗe gate a ce ta zarce. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.